Tun a ranar Juma'a ce, wato jajiberin wa'azin, tawagar shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, wato Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ta sauka a birnin Kebbi na jihar Kebbi domin gabatar da wa'azin ƙasa na farko a wannan shekara ta Musulunci, wanda jihar ta Kebbi ta karɓi baƙunci. Gagarumin wa'azin da dubban 'ya'yan ƙungiyar suka yi dafifi ya samu halartar gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da tsohon gwamnan jihar kuma ministan kasafi da tsare-tsare, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi, Honorable Muhammad Usman Zuru, da sauran manyan muƙarraban gwamnatin jihar Kebbi, 'yan siyasa, sarakuna da sauran manyan baƙi daga sassan ƙasar nan daban-daban. Haka zalika an yi ta kabbarori a yayin wa'azozin da malamai suka gabatar, waɗanda aka riƙa gabatar da su ɗaya bayan ɗaya a kan mumbarin, inda kalaman madugun ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir suka fi ɗaukar hankali sakamakon kalaman da ya riƙa amfani da su na nuna goyon bayan Muslim Muslim, wato shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓukan da ke tafe a ƙasar.
Jama'a, mu musamman ne da nawa ya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi.
Malamai da dama ne dai suka gabatar da karatuttuka akan darussa daban-daban a yayin wa'azin na kwanaki 2, wato Asabar da Lahadin da suka gabata. Ga dai tsarabar da wakilinmu ya tattaro mana daga filin wa'azin kamar haka.
Suka yi aiki na jaddada musulunci, Allah ya nuna ya karɓa. Don ba a ce malam wane ga karatunsa ga kaza, sai a duba a ga yaya ɗalibansa, yaya karantarwar tasa. Kowa ya duba Najeriya, wannan yanki namu na arewa da makwabtanmu, ya san su Sheikh Usman bin Fodi sun yi aiki. Irin aran gama da Turawan mulkin mallaka da suka faɗo kwaram a wani tsakani da sashin mutane suka yi wasa da karatu, suka zo Turawan suka shekara 60 suna mana jagwalgwalo a ƙasarmu. Amma wallahi gashi sun yi sun gama sun tafi sun bar mu tama. Mutum ya zo ya duba inda wa'azin nan na Gwandu ya cika ya tumbatsa. Ga dai mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan da yake tarbiyya ce ta addinin Musulunci, ga kuma gwamnan da ya riƙa ya shekara 8 yana jagorantar mutane, shi ma ya taho tare da gwamnan mai ci yanzu. Muna iya cewa gawa ga ƙani. Kuma a yanzu ma a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim, to gwamna da ya gabata shine minista na wato tsare-tsare na tattalin arziki na ƙasa da yadda abubuwan dukiyar ƙasa zai tafi cikin tsari mai kyau, minista na budget and planning, inda da Turanci za a faɗa, mai suna Atiku Bagudu, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, Allah ya ƙara musu albarka, Bagudu. Wanda duk cikinsu Sananniyar magana ce a gurin mu 'yan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, abokanan aiki ne wanda makami na mulki bai mantar da su abinda Allah ya halitta duniya da lahira don mu bauta masa da shi, wato addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, ba su manta da shi ba. Ku duba dukkan kwamishinoninsu da duk wani mai faɗa a ji, shi mai gabatarwa da zayyana mana sunayen wanda suka halarta, ba wa'yanda ya tsallaka kuma ya tsaya ni saboda lura da lokaci, inda za a faɗi yawan managartan bayi a gurin nan sai mu kwana ba a gama ba. Gabaki ɗaya Allah ya sa duka mu 'yan aljanna Firdaus ne da rahamar Ubangijinmu. To ya jama'ar musulmi na wannan jiha ta Kebbi, ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mun sauka gurin da yake mun saba, garin masoyi baya nisa, kuma mun zo mun yi farin gani, kuma Allah ya tona wa 'yan kwarmato da farfaganda asiri. Ku duba cikan nan da muka yi tankam cikin ƙasa Najeriya da ƙasashen waje, musamman makwabta Jamhuriyar Nijar, Mali, Ghana, Benin da sauran ƙasashe. Al'ummar musulmi ga mutan ƙaf. Allah mun gode maka. To ɗan makala ma garinka bai waye ba. Idan da yadda 'yan kwarmato suke yi a gidajen talabijin da rediyonsu na ƙasashen Turai da yaransu, wallahi da ba za a iya zuwa jihar Kebbi yanzu ba. To amma wa ya samu wani abu na ɗarɗar akan hanya cikinmu? To Allah ya ƙaryata su. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara wa jihar Kebbi lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ya riƙe tuta muka fito muka duba gashi a gaba ya kama ƙaninsa Kashim Shettima. In mai ƙidaya jama'a ya ce, "Ahmad Bola Tinubu, mai addininka?" Ya ce Islam. Idan ya tambayi wato mataimakinsa Kashim Shettima, mai addininka? Ya ce Islam. Ina leƙawa na ga musulmi a gaba, ga musulmi na riƙe a baya. Na shiga na ɗaga tutar musulunci na ce Muslim, Muslim. Jama'a, idan ba manta ba na faɗi wannan, kuma harshe na bai dakusa ba, kuma ba zai dakusa ba insha Allahu, da yardar Allah maɗaukakin sarki. Yadda wasu suka zo suka ce Christian, Christian, na ce Muslim, Muslim. Da yake abin a ƙasa ce da take siyasar Turawa, wato na zaɓe bisa ga yawan al'umma, ni a matsayina musulmi da sauran 'yan uwana musulmi maza, musulmi mata, muna da haƙƙin mu zaɓi abin da muke so ko da mai ja. Shi kiristan da ya ce Christian, Christian, yana da damar ya zaɓi nasa ko babu. Da 'yan magiro za su zo su ce 'yan magiro, 'yan magiro can bakinsu, suna da damar su zaɓi 'yan uwansu ko babu. To jama'a, da aka buga, wa Allah ya ba muka ci zaɓen? Mu ne. Mun ci zaɓen ba ƙuri'a, murɗiya muka yi, gaskiya ce. To Allah ka raya mu muna musulmi masu imani.
Allah kai mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Ranar tashi alƙiyama ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka ba mu nasarar amsawa in an tambayi addinin mu a kabari mu ce mu musulmi ne. Muslim, Muslim. Jama'a, in za a yi adalci, aka ce ga zaɓe, na ce na namu, na namu, ku zo mu je. Wa na wa laifi? Yadda na yadda Musulunci shine gaskiya, shine addinin Allah, bautar Allah da Islam ita Allah zai karɓa a duniya, ita zai ba da sakamako na aljanna a lahira. Sai na ce na ji na gani, ni musulmi ne. To wa nawa laifi? Alhali Musuluncin nan shine addinin mahalicinmu Allah. Kuma ba da ka nake faɗa ba, Allah ne ce inna dina inda Allahi al-Islam. Allah rama ga filinka.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ta jama'a, Allah ne Alƙur'ani ya ce inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah, to ga sunansa ya ce al-Islam, Musulunci. Wannan faɗa ta Allah ba ta tashi. Wanda ya kokwanto game da cewa addinin Allah sunansa Islam, to in an zo lissafin musulmi yana ciki? To Allah ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, mu yi ibadar akan addininsa al-Islam. Kai har al'ummomin da suka gabata ba wanda ya saba wa juna cewa addinin Allah shine Islam. Hatta wayanda suka taɓa tashi, Yahudawa lokacin riƙon Attaura da gaskiya, da wanda suka taɓa tashi wato lokacin riƙon Injila da gaskiya, kowa a cikinsu ya wa Allah alkawari ran da Allah ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za su bauta wa Allah da al-Islam, Musulunci. Daga baya da Allah ya zo ya turo shi, sai wa'yansu su son zuciya ya hana su cika wa Allah alkawari. Ba su warware alkawarin ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu, ga Alƙur'ani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya isar da saƙon, sai suka tire, suka bijire, suka girman kai.
جاءهم العلم بغيا
Yaya ku Yahudu da Nasarawa kuka yi wa Allah alkawari, sai da gaskiya ta zo ƙarara kuka ja da baya? Allah sai tona asiri ya ce bagayan bainahum, zalunci ne a tsakaninsu. Suna so waninsu ya kira ɗan uwansa Allah, alhali jama'a, Allah nawa ne? Waye mahalicin kowa? Waye da duniya? Waye da lahira? To wanda ya bijire wa Islam, to da Allah yake so ya yaƙi, Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Jama'ar musulmi, da yake ina so in yi matsaya ne ba tare da na tsawaita ba. Yanzu nan gaba ma a gabanmu da zaɓe ko ba zaɓe, kowa zai bugi ƙirji ne ya je shiga gidan gwamnati da ƙarfin tuwo, ko sai jama'a sun ce wane muke so? Jama'a, mu musamman ne da na waya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi. Kuma Ba da ka na yi ba. Me sunan addinin Allah? Al-Islam, in ji wa? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi hadisi ya ce, al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Yace wala yaslimuhu, idan ga musulmi ya tsaya wani na son ya fusge shi ya mar illa, to musulmin gaskiya la yaslimuhu, ba zai sallama shi ba. Ma sallama musulmi da musulmi don wani? Idan muka goyi bayan musulmi, mun yi aiki da addinin Allah, mun yi aiki da faɗar manzan Allah. Saboda haka jama'a, mu ba Shi'a ba ne. Kar wani ya je cika layi yana neman wai zanga-zanga, a ce me kai, ya ce musulmi, a ce yaya aƙidarka, ya zagi Nana Aisha, ina Islam ɗin nasa? A ce me addininka, ya ce musulmi, ya zaɓi wanda Annabi ya ɗaga ya nuna, Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce in kana son ka zauna da shi lafiya sai ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, in ji Shi'a. Ƙaga musu na yi ko haka suke? Wanda ya zagi Sayyidina Umar da Allah ya yaba masa, ya yaba manzon Allah ya yaba masa, wanda zai bi musulunci saboda Allah ya zagi Sayyidina Umar, ya zagi Sayyidina wato Abubakar. Jama'a, Allah nawa ne? Wanda ya zo ya ɗauko wani Allah ya ce wannan ma Allah ne, kamar da Shi'a suka ce Sayyidina Ali Allah ne a wajensu. Sayyidina Ali ya la'ance su, ya yaƙe su, wanne ne ba a yi ba? To mu dukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi ne da Allah ya yi ga manzansa, kuma Allah baya zaɓen tumun dare. Dan Allah matasa da dattijawa, mazanmu da mata, kar mu taɓa wasa da ƙuri'a. Mu yi ta don Allah, mu yi don mu zaɓi wanda muke ganin ya yarda da kaɗaitar Ubangiji, ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A nan za mu ci nasarar duniya da ta lahira. Jama'a, muna da fargabar yawa? Ma zauna ba mai ƙuri'a ba kuma mu ce yawan zai yi aiki? Ko kun san daga cikin baƙin jinin maƙiya addinin Allah, dandazon yawan da Allah ya bamu? To ya za a yi? Ga Jamus can sun yi auren jinsi sun ƙare, musulmi ya je can ya ci zaɓe ya shiga majalisa, balle mu dandazon musulmi. A yau ɗin nan musulmi nawa ne magajin gari a London? Suna da yawa. Sun manta da addininsu don sun je London. To ku Kiristocin Najeriya, muna kiran ku da sunan Allah, ku taho zuwa ga addinin Allah, ba zagi ba duka. Sarakunan naku ma a London suna ta tuba, suna ta musulunta. Ko da suka zo suna ruɗa ku, su sun riga suna ta tuba, kai kuma suna maka wawa ido. To duk 'yan Najeriya na kiran mu da sunan Allah, da mu musulmin da Kiristocin, mu zauna lafiya a ƙasar mu, mu yi karantarwa, mu karantar da 'ya'yanmu maza, mu karantar da 'ya'yanmu mata, mu nemi abin kanmu. Ga mai girma minista, na ji wani labari mai faranta rai a gurinsa. Da ikon Allah, mu manoma da masu aikin yi na hannu na neman sana'a da 'yan kasuwa, da yardar Allah za mu caɓa a fagen alheri, in ji Minister Budget and Planning. Insha Allahu, Allah ya taimake ku, ya taimaki wannan gwamnati. To kai ana gaya maka Muslim Muslim kana faɗa. Ni kwanan nan sai ga gwamnoni shida, ciki har da gwamnan Imo, ba kuma musulunta ya ba, ya zo suka raka shugabansu na siyasa tasu, suka je wato gurin da muka zauna, Council of Ulama and Elders a Jos, babban birnin jihar Plateau, Nigeria. Suka zo suka ce ga shugabansu na siyasarsu, sun rako shi, Ya zo ya mana gaisuwar ban girma, don an yi lokacin da na ce ku zaɓi Nentawe, ba kuma na manta shi Kirista ba ne. Na wacika, na wacika a jihar Filato, na rasa musulmin da ya daure ya tsaya. Na ce to bayan hatsi ina wani tuwon? Na ce a cikinsu waye gashi ba musulmi ba, amma ya yarda gwamnatin Muslim Muslim ta nasara? Sai aka ce ga Nentawe. Na ce jama'a, mu zaɓe shi, Allah ya sa shi ma ya musulunta. Sai aka zo shugaban tafiyarsu, gwamnan jihar Imo, ya zo ya ce mun zo mu gaishe ku, mu nuna maka wannan da kuka ce a zaɓe shi nan, shugaban ƙasa ya ce ya jagorance mu, mun goyi baya, ya riƙe jam'iyyar APC. Ko na faɗa daidai? Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ka ce APC ne waye waye, sai leƙa ina musulmi, wa ina musulmi ƙani, yan ce to kaga hanya ta. Ko ina yin wata siyasa ne don sunanta? Billahi lazi la ilaha illa huwa, manufata musulunci ciki da bai. In ka je kana mun wata fasara, to waccan taka ce, ni ta wata Islam ce. Gwamnan Imo ya ce da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ba mu shi, ya ce mun yadda mun bi don mun ga tarbiyyar ku ne, kai tarbiyyar ka mai kyau ce, kuma a duniya ya faɗa duk kun ji. To idan Kirista ya gane tarbiyyar musulunci na da kyau, to kai wane ya dai kana amsa musulunci kana faɗa da Muslim Muslim? Allah ka keɓo bayi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Da sauran 'yan majalisu gaba ɗaya, ina roƙon Allah shi jagora, Allah ya sa kuma ina addu'ar alkhairi ga mai girma. Shi Alƙur'ani, Allah ya ce wa nunazzilu, muna sassaukarwa, min alƙur'ani, daga Alƙur'ani, ma huwa shifa'u, abin da yake waraka. Ƙur'ani waraka na ga dukkan ciwo, musamman ciwon kafirci, musamman ciwon munafunci, musamman ciwon hasada, musamman ciwo na ƙiƙi juna, musamman ciwo na rashin fahimta ta addini. Don haka duk inda Ƙur'ani ake karanta shi, to mai imani zai ji a jikinsa cewa shi ya samu kai na cikin waraka. Duk inda karanta Alƙur'ani bai zan mutum annashawa da farin ciki ba, ya zan Ƙur'ani shi ga gudu, to ya gudu daga aljanna ya wada wuta. Don haka Allah yana sassaukar daga Alƙur'ani abin da ke waraka kuma da rahama ga muminai. A nan wannan ƙasa ta Najeriya, musamman irin wannan arewaci namu, duk abin da kaga yana faruwa na sauƙin wasu abubuwa na fitintunu, to karatun Alƙur'ani yana cikin abin da Allah ya taimake mu da shi. Ƙur'ani littafi na wanda ‘yan ana karanta shi akwai nutsuwa. Don haka mahalarta wannan wurin da suka zo ya kamata su saurara, su buɗe kunnuwansu, ƙirjinsu ya karɓa ga abin da ake faɗa. Wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa halartar majalisa guda wanda ake karanta Alƙur'ani ana wa'azi, ita aka fara daga laihin halartar majalisa 70 wanda aka saba ma Allah. Ashe Ƙur'ani waraka na, Ƙur'ani magani na ciwon zuciya. Don haka musulmi bai da wani littafi da aka gaba gare gaban Alƙur'ani. Don haka ya kamata mu ba da hankalinmu, mu ba da kunnuwanmu, mu saurari abin da maluma za su waɗa muna. Babu shakka Duk lokacin da gaskiya ta zo, to ƙarya gudawa ta kai. Allah madaukakin sarki ya ce wa qul
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Kuma ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta gusa. Dama ƙarya in gaskiya ta zo za ta yi mata rotsi da kai, sai ta kakkarya ta, iska ya buga ta wace. Don haka abin da a gaskiya Alƙur'ani, abin da a gaskiya hadisan manzon Allah, abin da a gaskiya istinbadi na malamai wanda a ingantacce. Don haka kafara ta abin da ya samu mutum ga sauraren wa'azi, to gaskiya ta zo, ƙarya sai ta gurgusa ta bata wuri. A nan ina jawo hankalin kaina da 'yan uwana da sauran al'umma gaba ɗaya, mu ba Alƙur'ani goyon baya, mu ba karantarwa musulunci goyon baya, mu ba kira na da'awa akan sunna goyon baya, mu ba bid'a bai, mu ba kahirci bai, mu zama mutanen kirki domin mu gudu tare mu tsira tare. Babu shakka Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya shimfiɗa addini ya mata ya mahada shi, kowa sai da ya san abin da ake ciki. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum an an-nar illa amartukum bih. Wallazi nafsi biyadi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum an aljanna illa nahaytukum anhu. Babu magana ga wani yau ya ce bai gane ba, babu magana ga wani yau ya ce bai san inda gaskiya take ba, wallahi ƙarya ce. Annabi rahama sai da ya rantse ya ce ina rantsuwa ga wanda raina yake ga hannunsa, ina rantsuwa ga wanda raina yake ga ikonsa. Idan ka yi ka karanta ba ka yi tawili ba, ka ce ga hannunsa. Idan ka yi tawili, ka ce ga ikonsa. Mufawwilina aw mu'awwilina kalawwalina aw kalahirina. Ma kana min khairin wa sharrin minhu yajibu ghayru shirku anhu. Saboda haka ya rantse bai bar wani abu ba wanda ke kusanta mu ga aljanna ya nisanta mu ga wuta sai da ya umurce mu da mu yi wannan abin. Annabi ya rantse bai bar wani abu ba wanda ke kusanta mu ga wuta ya nisanta mu ga aljanna. Annabi ya rantse bai bar shi ba sai da ya muna bayani, sai da ya hana mu. Yau hanya biyu ta, ga hanyar gaskiya, ga hanyar ɓata. Aka baka zaɓi, amma ni ina baka shawara ka bi hanyar gaskiya, kar ka bi hanyar ɓata. Idan ka bi hanyar ɓata, ka riga ka gama. Sannan kuma cikin bayanan da aka yi waɗanda shugaban malamai ta ƙasa ya haura zai yi magana, akwai magana akan musulmi a zabura a nemi ilimi, don addini bai yi babu ilimi. Shekana Abdullahi bin Fodiyo ya ce wallahu la yu'badu bil uquli wa kullu bi shar'ihi manqul wa talaba ayyul makr mazahibi bi mawli'i sujud zil maratibi numanuhum ba'da salami yasjudu wa Shafi'i ba'dahu wa Ahmadu yattabi'u al-walid min fi'li nabiyhi wa haythu lam yajidhu qabla yajtabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na alheri duka Allah ka taimake shi, ka biya masa bukatunsa na alheri, kuma ka yi masa jagora. To yan uwa musulmi, muna tare da malam a nan da kuma shugabannin malamai na jihohi. Akalla na ga shugabannin malamai na jihohi sama da 27 a wannan taron, kuma dukkan mun amsa kiran shugabanmu ne na majalisar Malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda mu ɗin nan gaba ɗaya 'yan Najeriya sun sani, in ba su sani ba wanda suke cikin duhun kai su sani. Shugabanmu kenan wanda muka yi wa mubaya'a tsakaninmu da Allah. Kuma wallahi tallahi, a iya sanin da muka yi wa malam, duk alƙiblar da ya nuna mana ita za mu bi. Wanda yake son haɗin kanmu, idan ya samu malam suka yi magana, malam ya yi matsaya, to ko an ce maka ba haka ba ne, haka ne insha Allah. Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ne ya ba da umarni a cikin Alkur'ani cewa a yi biyayya wa shugabanni, a inda yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. A sai kun ga wannan umarnin da masu imani ake magana. Wanda bai da imani ba zai yi wannan umarnin ba. Saboda biyayyar da muke wa shugaban majalisar malamai ta ƙasa yana damun waɗanda ba su son ɗa'a. Kai, in tabbata muku, ko a mahanga ta siyasa a Najeriya, wallahi tallahi wannan dattijon inda duk ya fuskantar da mu duk jihohi haka za mu. Kar wani ya yaudare ka, ga jagoranmu, ba kuma jiya muka haɗu ba, ba shekaran jiya ba. Tafiyar nan fa ta daɗe ana yi ko? To saboda haka Allah ne kuma ya ba mu umarnin, ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku yi biyayya wa Allah, sannan kuma ku yi biyayya wa manzon Allah. Sannan kuma sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, ku yi biyayya wa majibinta al'amura a cikinku. A sai kenan shugabancin da aka wajabta mana biyayya, shugabancin musulunci, sai shugaba musulmi. Shugabanmu musulmi ne mai kyakkyawar aƙida, wanda ya damu da addinin musulunci, kuma ya ciri tuta akan bawa addinin musulunci kariya da duk damar da Allah ya bashi. To sai Allah ya ce to mu yi biyayya wa shugabanni. Jama'a, dukkan 'yan Izala, shugabannin malamai na dukkan jihohi, mun yi mubaya'a wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya sama da shekara 25 da suka wuce. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda ya warware mubaya'arsa a cikinmu? Akwai wanda ya warware mubaya'arsa a cikinmu? Wallahi tallahi muna ƙara jaddada mubaya'ar mu gare ka. Saboda me? Hanyar Allah kake bi da mu, mu kuma mun gamsu. In malam ya yi magana a Najeriya a madadinmu ya yi, mun amsa, mun yadda, kuma mun yi biyayya. Biyayyar mu ga malam, wallahi ko inda muka saba da ra'ayi akan harkokin duniya, in malam ya karkatar da mu, to duniya ta sani za mu karkata mu bi inda ya ce mu bi ɗin. Kuma wallahi a musulunci ba a raba ɗa'a. Yanzu jama'a, ga gwamnan jihar Kebbi a zaune, Allah ya kara masa lafiya. Ga ministan Budget and Planning a zaune, Allah ya kara masa lafiya. Yanzu deputy gwamna zai iya jayayya da gwamnan Kebbi? Idan ya yi jayayya da gwamnan Kebbi, hakkin mutanen Kebbi su yi biyayya mawa? Yanzu mataimakin minista ko wani darakta ofis zai yi jayayya da minista ofis ɗinsa? Akwai mataimakin shugaban ƙasa zai iya jayayya da shugaban ƙasa? Wallahi tallahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba mu wannan formula, wanda aka ce shugaba to shi aka wajabta ka bi shi. Mu a addinin musulunci shugabancin mu ba ta siyasa ba ce kawai, akwai tsari na addini a ciki. Don haka annabi sai ya ce wa man baya'a imaman, wanda ya yi mubaya'a wa shugaba, shugabanni nawa? Imaman, shugaba ɗaya.
Shugaba ɗaya ake wa mubaya'a. Don haka yanzu an kira ni aka ce mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu. Da ni mataimakin malam ne, wallahi idan ban yi da'a wa malam ba, ba ni da haƙƙin kowa ya mun da'a. Wallahi shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abu Nuhu gashi a zaune. Idan bai yi wa malam da'a ba, ba shi da haƙƙin mu masa da'a ko ɗaya. Don ba a raba da'a shugabanci. A lokacin da za a ce kar ka yi da'a wa shugabanka, Annabi ya ce sai in ya kafirta. Sai in ya yi me? Saboda me? Saboda ga hadisi nan Imam Muslim ya ruwaito, yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Wa qalu ya Rasulallah, afala nunabizuhum? فقال صلى الله عليه وسلم: لا تنابذوهم إلا أن تروا منهم كفرا بواحا عندكم من الله برهان. Kai baka san wannan hadisin ba ne, ko ka bijire wa umarnin Annabi ne? Mana Allah ya ce mafiya alherin shugabanni su ne wanda kuke son su, su ma suna son ku. Don Allah, akwai wani shugaban malamai na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Akwai wani shugaban gudanarwa na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Akwai wani shugaban agaji na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Don haka in Allah ya yarda, khiyarul a'imma yana cikin su, waɗanda kuke so kuma suke so ku. Sannan kuma ba wai soyayya kawai ba, wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna masu addu'a kuma su ma suna muku. A iya sani na, ko wa'azin jiha aka je, wallahi shugabanni suna addu'a wa Sheikh Sani Yahaya. Haka ne? To ina ne dalilin mu? Wannan hadisin ya nuna shugabanmu na ƙwarai. Sai Annabi ya ce to ana kuma iya samun akasin haka. Wa shiraru a'immatikum, mafiya sharrin shugabanninku, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum, su ne waɗanda ba sa son su, ba sa son ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna zagin su, suna zagin ku. In matsayin shugaba ya kai ga yana zagin mabiya, mabiya suna zagin sa, yana kin mabiya, mabiya suna kin sa, Annabi ya ce su ne shirarul a'imma, mafiya sharrin shugabanni. Sai sahabbai suka ce, ah, to idan har an kai irin wannan, shugaba yana la'antar mabiya, mabiya na la'antar shugaba, shugaba na kin mabiya, mabiya na jin haushin shugaba, afala nunabizuhum? Ai sai mu kore su, mu cire su. In ji Annabi, in ji sahabbai suka ce ai sai mu cire su kawai, mu yi watsi da su, mu yi sabon shugabanci. Me Annabi ya ce? Annabi ya ce la, kalmar Annabi ya ce a'a, kar ku yadda ku yi haka. La tunabizuhum, kar ku yadda ku ce za ku jifa da shugabannin, illa an tarau minhum kufran bawahan, sai in kafiri, in dai shugaban naka ya bayyana ya yi kafirci, kafirci bayyananne. Indakum min Allahi fihi burhanun, kuma a wajen Allah in aka ja ka da ku za ku ce ya Allah, ya kafirta ne, ina hujjar kafirci? Ku ce gashi filla filla. Dan haka wanda duk ya ce zai faɗa da shugabanci bai san addini ba. Muna goyon bayan malam akan da'ar Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Akan wannan muka san malam, kuma akan wannan malam yake har yau. Dan haka ba girgiza, muna nan muna masu mubaya'a. Kun yi ko ba ku yi ba? Saboda haka gwamnati ma ta sani, jama'ar Izala Allah ya mika ta wa malam akan ka'ida ta addini. Duk wata jiha da kake tunani, daga jihohinmu na arewa, ka je jihohinmu na yankin Yarbawa, ka je jihohinmu na yankin Inyamurai, ka je jihohinmu na yankin Niger Delta, in dai ɗan Izala ne, to ga wanda ke ba shi umarni akan harkokin addini. Kuma malam ɗin nan yana ba mu umarni da ra'ayin kansa ko da Alkur'ani da hadisi? Yanzu da ya kira malamai masu wa'azi, me muka karanta a nan? Ba mu karanta aya mun fassara ba? Ayar ta Sheikh Sani Yahaya ne? Ba mu karanta hadisi mun fassara ba? Hadisin na Sheikh Sani Yahaya ne? Saboda haka ƴan uwa musulmi, muna nan akan da'a da mubaya'a, babu gudu babu ja da baya har mutuwa. Muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari mataimaki.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ورحمة للمؤمنين. ونأى بجانبه مسه الشر كان يئوسا. وما أوتيتم إلا صدق الله.
Masha Allah, ta yi kyau ƙwarai. Barka da zuwa.
ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات. Malamai suka zo daga kowace nahiya, abinda ba suka yi saɓani har suka yi yaƙi. In an ce Allah ya kira su muminai, kuma sai Allah ya ce har suka yi yaƙi, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku daidaita tsakaninsu. Ma'ana, in dai aka ce mumini zai iya sabawa, zai saba, in ya saba mai ake daidaitawa ne kuma. Amma a wajen daidaitawa nan sai Allah ya faɗi ga ƙa'idar daidaitawa. Na so na tsirge, amma sai na ga mai dakatarwa kusa da ni, wataƙila ya lura da ƙafata da jikina. Zan dakata na. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.